Aka zo aka bi mu as usual. Ka san basketball game ne wanda yake a Najeriya an raina ta.
Gaskiya ne.
Amma da football ne na, I believe yanda muka je muka da muka ciwo kofin nan, ba hannu za a bi mu da shi ba, za a bi mu da ko motoci ko gida ko kuɗi ko wani abu.
Da kasan ma Gaba ɗaya ta ruɗe. da Cewa an ci.
Ta ruɗe. Yawwa.
Gaskiya ne.
Muka dawo, still ba mu damu ba. Wannan cin da muka yi na kofin da muka dawo shi, za mu je World Championship a Greece kenan. Nan ne ka gan zai ga minista, wannan yayi waya, yaransa na America na karatu, zai zo ya bi mu. Wannan aka haɗo players da mu home base da 'yan America, duk aka haɗu muka yi camp. Still wannan camp din ma kuma muka sake making ɗinsa da mu aka je Greece World Championship. Muka je muka yi wasa, aka ce wanda suka je baya su sun zo na 12, saboda wasa ne wanda yake ƙasashe na duniya suna haɗuwa da suke ji da kansu. So babu yanda muka iya, dole muka tashi tsaye, muka san yanda muka yi mu ma mu san ya za mu yi mu beating wannan record din na baya da suka bari yan players, yan wasan Najeriya da suka je. Muka dai kokarta muka zo na tara a wannan. Suka dan babba mu dai kyaututtuka haka da sauransu, da irin ƙoƙari dai a Afirka a ce mun zo na tara da sauransu. Muka dawo. So bayan dawowan mu sai na koma team dina Niger, as usual, Niger Potters. Ina tare da su muka je V-Mobile Challenge a Kaduna. That was 2007. Muka yi wasa, Allah da ikonsa mu muka ci na ɗaya, sai aka bani MVP a wurin. Muka zo muka yi preparation na zuwa.
Menene matsayin MVP ne? Saboda ba kowa ne ya
To MVP abin da take nufi shine idan kuka je wasa kuka ci, wanda ya fi kowa ƙoƙari, fi kowa ƙwazo da iyawa, shi ake ɗaukan wannan trophy din ake miƙawa cewa to gashi wani shine ya fi kowa iyawa, shi ya fi ƙoƙari haka da sauransu.
Wani award ne ko kuma in ce wani kambu ne na girmamawa.
Na girmamawa sosai, saboda a wannan V-Mobile Challenge din har kujera suka kawo suka ajiye, na zauna, 'yan wasan mu suna bayana a tsaye, aka tara mun trophy din da riguna da sauransu suna bayana. To kaga wannan ya nuna cewa lallai Ne sarki ne.
Sarki ne.
So in ka ji an kira ni sarki, kira abin ya baka mamaki.
Gaskiya ne.
So muka zo muka tafi Lagos second final din. Allah da ikonsa, first match namu na ji ciwo. So ciwon nan da na ji, likitan mu ya zo aka fita da ni, aka mun allura guda biyu a kafan soda da zafin ya dan ɗauke, na ga yadda za a yi koma, saboda ni ne ƙarfin team din. Ina aka yi, ina bai yiwu ba. Haka na dawo na haƙura, kafa na ta kumbura. Wasan da bamu ci ba kenan. Muka ci gaba da wasa, muka zo muka je 2011, muka tafi Port Harcourt wasa ma 2009, sorry, muka je Lagos tukunna bantun 2008 da suka ci. Muka tafi Lagos da ni, muka je muka sake ci a nan Lagos ɗin, Kano ta ci duka. Su SA former kawu su waye dai, an zo dai an turo mutane sun zo kallon mu don su yi cheering ɗin mu haka da sauransu. Muka ci, ni aka sake ɗaukan MVP, wanda ya fi kowa iyawa.
Kuma dai.
Aka ɗauka aka bani a wurin ma. Da mota muka tafi, amma saboda tsabar murna da sauransu, Malam Ibrahim Shekarau a lokacinsa ne ya sake, aka sake gaya masa ga achievement da aka samu, ya ce a samu a jirgi. Aka dawo da mu a jirgi, aka je airport suka tare mu. Daga nan sai gidan gwamnati. Daga gidan gwamnati ya mana maganganu masu daɗi haka da sauransu, ya mana alkawali kuma ya cika alkawalin. Kuɗi ne wanda yake kowa ya sani a lokacin da ya mana kyauta.
Ba sai an gaya masu kallon mu da aka baka.
Ko nawa bane.
Gaskiya ne.
Suka zo aka kawo mana kuɗin, aka babba mu, kowa ya je biya mu kansu bukatu na alheri haka da sauransu. 2011 muka zo muka sake shiri, muka tafi Port Harcourt da same Kano, ina tare da su. A Port Harcourt din ma muka je aka dinga fafatawa da mu, ba a son a ga Kano, saboda a lokacin ana ganin Kano ta yi dominating, Kano ta ci wannan kofin da yawa, ba a so ta ci. Muka tafi muka nuna fa lallai fa kanan nan da ba a so sai mun ci wannan abin. Kuma Allah da ikonsa, Allah ya taimake mu, ya daura maka makiyan mu. Kuma da Port Harcourt din muka yi final a gidansu, muka ci su da one point din. Muka gama wasa, aka sake ɗaukan MVP, aka sake miƙa mun ma a wurin.
Gwarzon dan wasa.
Dan wasa, cewa ni na fi kowa ƙoƙari a wannan na kaza waye da su aka bani, na sake karɓa da sauransu. Muka dawo 2012, muka yi shiri, muka tafi Lagos. Duk teams na Najeriya suka haɗa kai akan dai a ga yadda za a ƙasar Kano. Wannan kuma Allah Eh, a wannan Allah ya ba su nasara.
Amma abin ya gagara.
Sun samu nasara akan mu din, sun hana mu. Odo mu ban mu yadda cewa su suka hana mu ba, Allah ne ya sa ba za mu ci ba, kuma ya gwada imanin mu Ya gani rashin cin nan za mu yi godiya ga raisi koko. Muka ga haka duka muka taru, muka yi addu'a, muka ma Allah godiya da rashin nasarar ma da ya bai bamu ba, da nasarar da ya sa ba, muka ƙara masa godiya. Allah ya dawo da mu lafiya. Muka baro Lagos muka dawo. Kafin ina cikin mota aka kirawo ni cewa in fita daga cikin mota nan na dawo, kada in bi su, akwai kyauta da zan karba. Ni kuma na ga cewa ban kai quarter final ba ma, balle semi final, to wani kyauta ne wannan? Na dawo na tsaya, na samu aboki da ya fita daga cikin mota ya ce zai tsaya da ni. Muka je aka yi final a idan mu, aka gama, sai aka ɗauki kyauta guda biyu aka bani trophy, aka bani highest scorer, aka bani best three point shooter.
Kuma dai.
Aka haɗa guda biyu aka ban. Na kira teammate dina, na ce fa ga achievement da muka samu, suka taya ni murna da sauransu.
Tunda wannan nasarar ba naka bane.
Ba na wani kaɗai bane, idan in ba su ba dan iya ba. Dole ko me zaka yi sai ka samu mataimaka.
Ka samu support.
Eh.
Na san masu kallon mu kuma suna jin wannan daɗin wannan hirar da muke yi. Ni ma gashi lokaci kuma.
Haka.
Wani irin ƙalubale ka samu a taƙaice ka gaya wa mutane? Ka san duk wanda ya samu wannan nasarar da ka samu, to sai ya fuskanci ƙalubale daga watakila idan iyaye ba su bashi matsala ba, za ga abokai sun bashi. In abokai ba su bashi ba, ga 'yan unguwa ko kuma su teammates din naka sun baka matsala kafin ka zama abin nan.
Haka ne, gaskiya na fuskanci matsaloli da dama. Matsalolin da na fuskanta, na ɗaya, na fuskanci matsaloli wurin abokanai na, shi yasa yau na dawo ba ni da wani aboki.
Kuma kana jin daɗin rayuwanka ba aboki?
Ina jin daɗin rayuwa na haka, sau kowa abokina ne, amma ba mutumin da zaka yi pointing cewa wannan ai babban aminin sa ne.
Wanda
Ban da shi sai yaro guda, kuma shi ba abokina bane.
Kamar ƙani ne.
Yawwa, na ɗauke sa kaman ƙanina ne. Duk inda zan je yana tare da ni saboda yana da ladabi da biyayya. Kuma ina tunanin cewa in zan bar wannan harkan, babu yanda za a yi na tafi da shi sai na san yanda na yi na nuna masa yanda sirrin abin yake, na miƙa masa shi. Saboda abokanai sun sa ni matsaloli da dama. Aboki ya je ya yi wannan a Egypt, ya sa ni wahala, ya gudu, amma an san ni da shi. Ni aka so a kama, Allah ya kiyaye, Allah ya kare ni, na aka yi solving problem ɗin, na fita cikin wannan rantsin. Aboki ya zo ya je ya yi ɓanna da sunana da ba tare da sani na ba. Sai zuwa na yi kawai na ga 'yan sanda a gabana. Menene ya faru? Ana nema na, ni ne Abubakar Usman. Na ce eh. Me ya faru? Sai mun je station. Me ya faru? Sai mun je station. Na ce mu je, dan na san ni ban yi kowane laifi ba. Na tafi station, na ji ana mun wata karatun iska, wani wata mota an sace mota, an yi wa ni ban da ma masaniyan wani abu makamancin haka. Allah da ikonsa, da yake Allah shi ba alzalimin bawansa bane, suka zauna suka yi binciken su, suka yi waye, suka gane cewa kai, wannan shiri aka ma wannan gaɗin, bai san komai ba. Haka suka ce man in tafi, suka ma biyo ni da haƙuri, dan Allah ya haƙuri kaza na ja, dan ba wani wanda ya sani, amma sun gaya min mutumin da ya wannan abun. Ni kuma na riƙe shi a magana a zuciya na kawai, ina kallon sa da shi, dan ba abin kai magana bane ma ya sake bin baya je ya maka wani abun nan ba. Haka zalika ma kanan nan da na zo, na yi facing challenges da yawa. Akwai mutane da suka fito za su tare ni, su ce man ni fa ƙarya nake, ba zan zo ina bako da zo na an shema 'yan gida wuri ba, kaza kaza waye da sauransu. Ba zan iya cewa ga wanda ya turo su ba, amma na san sa su aka yi. Kuma su 'yan gidan kullun jan su jiki nake da a ta bakin ma, dan ba zai yiwu a ce a team duk inda kuka je kai kadai ka ce an baka wannan, a ce an baka wannan. 'Yan team din haba, ƙarya suke yin suka ce suna kaunanka, dukansu ƙarya ne. Dole sai an samu mutumin da baya kaunanka. To amma me yasa ba su iya fitowa su yi rigima da ni? Saboda ina kyautata musu. Wani abin in an bani, in kofi ne, ba zai yiwu a rabu ya a raba sa ba, amma in kuɗi ne sai an bari kawai kowa ya samu, sai an raba shi. Amma a cikin team ɗin gaba ɗaya akwai mutum guda wanda ya nema ya sani a gaba, wanda yake tun da nake a rayuwana ba a taɓa ci min mutunci ba sai wannan mutumin. Abin da ya sa na yafe wa mutumin, ya dawo ya zo ya roƙe ni har yana ƙwalla.
Ya gane kuskure.
Ya gane kuskurensa, ya gane abin da ya yi ba haka bane.
Ya gane da abin da inda abu ya zama ikon Allah ne.
Ikon Allah ne, ba ƙarfi na bane ko wani asiri ko mai ƙarya ne, ikon Allah ne kawai. Na ce masa na yafe masa, kuma ba ran riƙe shi a zuciya ba, amma mantuwan abin da ya kasan zai yi abin nan, amma kan ba wani abu ne na yafe masa wallahi.
To a inda habu.